Mutane da yawa suna complain cewa mutane ba su gane su ba, mutane na kallon su kamar mutanen da ba su da kirki. Mutane suna kallon mu ne ko kuma suna judging ɗinmu saboda yanayin da su ma suke ciki, ko kuma wani lokacin saboda yanda suka dawo tado upbringing ɗinsu da irin tarbiyyarsu, ko kuma suna judging ɗinmu saboda su irin mutanen nan ne. Wani lokacin kuma zaka ga mutane suna judging ɗinka saboda wani mistake da ka taɓa yi a baya, ko kuma ana judging ɗinka saboda halinka da aka sani na baya bayan kila yanzu ka zo ka canza. Mutane da yawa kuma wani lokacin suna mana haka ne saboda kila ba su san mu. Mutane da yawa suna mana haka ne saboda kila wani abu da ya taba shiga tsakanin mu. Mutane da yawa wani lokacin suna mana haka ne saboda in su ne a lokacin nan, abin da za su yi kenan. Saboda haka sai kaga sun tashi sun tinye tunanin ai kai ma abin da kake nihi kenan, in ka ce kaza abin da kake nihi kenan, bayan kai ba haka kake ba. So idan muka gane wannan, zai iya kawo mana ƙarin natsuwa da kwanciyar hankali a rayuwarmu. Muka tuna cewa ba mu iya canja mutane. Ɗan adam wanda ke son kai mishi bayani zai zo gurin ka kai mishi bayani, ko kuma akwai mutanen da kasancewa in kai bayanin zai yi tasiri. So wanda ka san in kai bayanin nan bashi da amfani, kawai ka ƙyale su. Kai dai ka zama mutumin arziki, kai dai ka yi ma kowa manufa mai kyau, kai dai kakka nufi kowa da sharri, kai dai kuma ka ringa fatan ma kowa alheri, kai dai ka samu kyakkyawan niyya a zuciyarka. Allah abin da yake kallo shine niyyar da ke zuciyarka. Ka so kowa da alheri, ka zauna da kowa lahiya.